Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Fatawar Musulunci. Shirin da tashar Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku. Tare da shehin malaminmu Sheikh Isa Talatan Mafara, inda zai amsa tambayoyinku. Da ni Sadiq Bashar zan gabatar. Kada ku manta masu kallon mu, za ku iya turo mana saƙunan ku ta lambar waya kamar haka: 08082005448, ko kuma ku same mu a shafinmu na WhatsApp mai namba kamar haka: 09130276943. Kada ku manta masu kallon mu, ƙofar mu a buɗe take ga masu sha'awar ɗaukar nauyin wannan shirin ko ba da gudunmawa. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mutum ne sai tambayar mu ta farko ta fara da inda wani bawan Allah yake cewa, malam, mutum ne mugun mutum mai sai da miyagun ƙwayoyi, kuma duk wani mugun abu yana yin sa, yana aikata shi, amma yana taimakawa mutane har ya mutu bai bari ba. Shin idan mutanen nan suka mai addu'a, Allah zai amsa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salatu wa atammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala anis sadati tabi'in wal ulama'i al amili wal a'immati al arba'ati al mujtahidin wa muqallidihim bi ihsani ila din, wa ba'd. To, su abubuwan da Allah ya haramta, farko wajibi na mutum ya nisance su. Sayar da miyagun ƙwayoyi ko shansu abu ne da shari'a ta haramta. Saboda haka bai halatta mutum ya zama ita as sana'a gare shi. To amma zaman yana wannan sana'a, wajibi na su mutane wanda duk ya san cewa wane ya karkace ga irin sana'ar da yake, kuma ya san ba ta ƙwarai ta ba, ya mai wa'azi in yana yiwuwa gare shi. Domin umarni da alhairi da hani da abin da aka ƙi, sai akwai iko. To in kana da ikon kai mai wa'azi, kai mai wa'azi don ya bari. To duk in wannan bai samu ba, ya zama shi ya tara dukiyar ta ɓanna, kuma amma yana taimaka ma jama'a. To a musulunci, kamar yadda aka sani, inna Allah ta'ala ɗayyibun la yaqbalu illa ɗayyiban. Allah mai tsarki na, baya karɓa sai abu mai tsarki. Su in mutum ya sani cewa lalle abin nan nashi na ɓanna na, bai da wata hanya in ba ita ba, tun farko kai bai kamata ma ka karɓa gare shi. Amma in ya zama baka sani ba, ko a'a abin nan nashi ya surka da abin da an na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, ya zama yana taimakon jama'a suna karɓa, su gare su babu ya zama halat, amma shi gare shi haram na wannan dukiyar da yake bayarwa, ma'ana ai dukiyar da ya tara ta haramta. To sai mu kawo ga tambayar da sun kai, in ya mutu. In ya mutu a zama ne na musulmi, ana yi mai sallah, a turbuɗe shi a makabartan musulmi, tunda yana ibadodi waɗanda an zahiri, yana sallah, kila yana azumi, yana hajji, yana mi. To duk wanda kai waɗanga ayyuka, a hukunce-hukuncen musulunci suna gudana a kansa na in ya mutu a yi mai wanka, a sa mai sutura, a yi mai sallah, a turbuɗe shi a makabartan musulmi. Kuma cikin sallar nan kaga roƙon gafara ne da za a yi: Allah shi gafarta mai, Allah shi mai rahama, shi mai kaza, shi mai kaza. In ma an ƙare, gaisuwa ta za a yi: Allah shi mai rahama, Allah shi mai jinƙai, Allah shi mai kaza kaza. Kila yana da 'ya'ya da sauran 'yan uwa, kila za su yi mai addu'a ta samun rahama. Duk wannan shari'a bata hana ba ga yi mai addu'a na Allah shi gafarta mai. Amma zaman ta karɓaɓɓa a wurin Allah, to wannan Allah shi ya sani, ba aikin muna ba.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, ina hukuncin al'ummar da mutum ya mutu kuma sun san baya sallah suka yi mishi sallah?
To, mu a musulunci, wanda duk baya ayyukan musulunci, to ba za mu ɗauke shi musulmi ba. Misali, ya yi kalimar shahada ko an haife shi cikin musulunci amma baya sallah. To mu ba mu da wata alama Wanda za mu ce wani musulmi na gare mu in dai bai taɓa sallah ba ko da so ɗaya mun ka gani. Amma in ya taɓa sallah ko da so ɗaya an ka gani ya mutu, za a yi mai sallah. Can tsakani ne da Allah. Amma in babu wata alama wadda an ka taɓa sani na wani ya taɓa yin sallah, to musulmi ba za su yi sallah ba. Ko da ko ya kalmar shahada can a wurin Allah, in Allah ya yarda da musulunci ne na kalmar shahada da yi a rashin sallah ce da abin ga, in Allah ya so ya sa shi wuta ya hursuna a fitar da shi. In kuma ya gafarta mai kuma wannan can tsakani ne da Allah. Amma dai muna a zahiri to babu wata alama wadda ka ba da dama a yi mai sallah inda bai taɓa yin sallah ba.
Malam, su wanda suka yawa.
Amma waɗanda suka yi, to ban san dalilin da yasa ba, kaga ban iya hukunci a kansu.
Wanda suka mai
Mai wa kila wani ya taɓa ganin wani ya yi sallah, tunda ba a ce kila ya tasa ana musulmi duk a ce tsawon rayuwa ta kila bai taɓa ba taɓa ganin yana sallah ba. Kila mai yiwa shi yasa wani ya ce shi ya shaida ya yi sallah, shi yasa sun kai. To mu ɗauka dai ko an ba shaida ya yi sallah ba, to wannan su aka tambaya mi ad dalilin su na yi, don ni ban san dalilin su ba. Don ni abin da ni sani, in dai bai taɓa yin sallah ba, to ba wata alama wadda ke sa a yi mai sallah. Wannan shi abin da ni sani. To amma me yasa sun kai, to ban san dalili ba.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, ina hukuncin mijin da ke zagin matarsa gaban yaranta yadda ya ga dama? Sako daga Farida.
To, a shi dai amre a musulunci ana yi nai da zamantakewa da alheri. Kuma matan mutum a bike zamansa ce. Allah ya ce hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna. Kamar yadda mutum bai iya wadatuwa daga tuha, to haka namiji ba zai iya wadatuwa ba da mace, mace ba za ta iya wadatuwa ba babu namiji. Haɗi na da Allah ya maɗaukin sarki. To kuma wannan haɗin kaga in ka ɗaura aure, zamantakewa ce wadda ake tsammanin ta ɗore har mutuwa, kuma ta zama abikiyar zaman mutum. Ballantana an kai an hayayyafa, an samu 'ya'ya, an zama jiki. To wadda a haka ka to ka rinka zaginta ko ka rinka yi waɗansu abubuwa marasa kyawu, wannan ya kauce ma ɗabi'a ta zamantakewa kuma ya saba ma Allah Maɗaukakin sarki. Don uwayenta uwayenka na, komi nata naka na, kamar yadda kai ba ka son ta zagi iyayenka, to a'a za ka zagin iyayenta, kuma ba a kawo ma ita don ka zage ta ba, ba a kawo ma ita don ka ci mutuncinta ba. To ballantana har ga 'ya'ya kun samu waɗanda ya kamata ku haɗa ƙarfi ku yi tarbiyyar su, su tashi da ɗabi'a mai kyau. To kai sai ka to kana karantar da 'ya'yan nan naka su ma abin da ya kamata su yi in sun girma, cewa su zagi matansu, su zagi su yi abubuwan da ba na ƙwarai ba. Mai yin haka gaskiya ba mutumin kirki na ba, kuma yin haka ya saba ma Allah.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, menene illar musulmin da ke shan giya don ya tsinci kanshi cikin halin da bai da yadda zai yi? Sako daga Ibrahim. Kamar ina ganin bayanin da yake nuhi, kamar misali kila yana cikin Yahudawa ko yana wani aiki haka wanda kamar masu irin aikin navy haka wanda ka aikin ruwa.
Ai babu wani aiki wanda za a ce giya tana magani ne, ko a ce sanyi yana magani shi yasa za a sha giya.
Sanyi ya yi musu yawa
Wannan babu wannan, ba kuma babu wani bincike da ya tabbatar da haka. Duk abin da Allah ya haramta, to wani ya taho ya ce sai an yi da shi wannan abin da Allah ya haramta sannan aka kaza, to ba gaskiya na ba. A kowane irin bincike da an kai, babu inda an ka ce a'a ba a iya zama sai an sha giya, babu shi. Kuma duk wanda ya ce haka, mu za mu ce ƙarya ne, domin Allah maɗaukin sarki wanda ya yi mutum kuma ya yi ɗan adam ya san halayyarsa, shi ya ce kada a sha giya. Saboda haka babu inda za a ce giya ita ad dalili a zauna a shata tana kaza. Kuma babu abin da inda an kai da musulmi ya zauna inda ake saɓon Allah Maɗaukakin sarki ya ce na a wurin zamanai, babu wata hujja wadda ke tabbatar da kuma cewa ya samu kai ne.
Malam, kamar musulmai waɗanda ka zuwa can wuraren inda Kiristoci suke ko Kiristoci sun yi su yawa, to ya zaman su yake can, ya halatta?
Ai ba hana. Yanzu ba akwai musulmi Amerika ba? Akwai musulmi Ingila, akwai musulmi Jamus, akwai musulmi Faransa, kuma duk suna addinin su.
Kuma ma suna kira da da'awa da komi da masallatansu da mi, ba za a ce dole sai sun sha giya ba. Ba saboda haka zaman su can inda suna iya tsaye da addinin su ya halatta. Akwai ƙasashe da yawa waɗanda suke ma na Turawa waɗanda irin gudanar da ayyuka na addini ake iya a yi su da faɗin amma albarkacin bakinka game da addini ba a iya su a ƙasashen musulmi. Akwai irin wannan. Yanzu irin yancin da ke akwai na akwai musulmi da yawa waɗanda sun ka hijira daga ƙasashensu irin Pakistan, Misira, ita Egypt da sauransu, so kuma ƙasashen Turai domin can sun yi walwala da faɗin abin da suke iya ga addinin su saɓanin in suna ga garuruwansu.
To sai wannan yake cewa, malam, mutum na iya yin wankan janaba sai ya haɗe su tare da wankan juma'a? Saƙo daga Shehu Waisu.
Kwarai, babu laihi wanda janaba ta kama shi shi wankan janaba ya isan masa ga na juma'a, ko ma ya yi wankan na janaba kawai, ko bai ce isan masa ga na juma'a ba, in dai ranar juma'a ta, to ya isan masa ga wankan juma'a, babu laihi gare shi.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, menene hukuncin matasa masu son 'yan ƙwallon nan na zamani? Shin kamar suna soyayya ne da su irin wadda Allah baya so?
To, ita dai ƙwallo sa farko sai mu duba mi a ita nau'i na wasanni ga lokaci. Zaman ita ƙwallo ita kawai ba za mu ce haramta ba, sai dai abin da ake waye da ita. A waɗansu lokuta ƙwallo kaga ana yin ta ya zama lokacin sallah ya kama ba a tashi a yi sallah. Na biyu, galibi masu yin ta suna bayyanar da tsiraici. Na uku, za ka ga maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa gare ta bai taso ba. Na huɗu, akwai rikita a waɗansu lokuta, ɗan wannan tim ya zama yarin jaye wannan, a kama faɗace-faɗace, wani bi har da kashe-kashe. Duk akwai ire-iren waɗannan ga ƙwallo. To waɗannan abubuwa da a cikinta su ake magana, ba ita ƙwallon ba. Idan tana kawo ire-iren waɗannan abubuwa waɗanda aka ambata kuma suka yi ƙamari, to kaga na za a cewa yin ta yana haramta a dalilin abin da ta haifar, amma ba don ita ƙwallon ba. To sai mu taho shi wanda ɗan ƙwallo kaza, galibi kahiri na ma mafi yawa, sai ji yana so ne, shin kan mi ya kaso ne? Yana so ne irin so wanda aka yi musulmi, kaga wannan baya halatta. Amma in shi da yana shawa ƙwallo, yaga yana buga ƙwallo akan wannan shawa yake so ne, ma'ana so na ƙwallo, wannan ba a cewa ya haramta. Amma in yana so ne so zama yana kahiri kuma ciki da waje haka yake irin yadda za ka so ɗan uwanka musulmi, wannan baya halatta.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa, malam, na ji wasu malamai sun ce sana'ar POS haramun ce don kamar siyar da kuɗi ne da kuɗi. Shin haka ne?
To, ni da anau matuƙar sani ban ga inda POS yake zama haram ba. Domin misali, na taho ina da 10,000, ina son a tura su ga wani. Wani ɗan na tura min 10,000. Kila ce abinda a cajin sa 200. Ah, to ai nan aiki yayi, aikin nan da ya shi na ni biya. Babu inda an ka ce an sai da kuɗi da kuɗi. Waɗanda 200 da ni bashi ta injimi ne ta da ya saye kuma ya yi min wannan aiki. Saboda haka abin da ɗauka sana'a POS charges ta. Ko a'a, ko ba na ce mai ina buƙatar ka tura ma wani 10,000. Ban kawo mai 10,000 ɗin ba. Daga baya na kawo mai 10,000 ɗinai. Na ɗauki 200 misali na bashi waɗanda a charges ɗinai. Ah, 10,000 ya bayan na biya shi 10,000. Waɗannan kuɗi da na bashi na aikin da ya yi na. To ban ga inda haramta shiga ba. Ban ga inda za a cewa an sai da kuɗi da kuɗi ba. To saboda haka a nau bincike ni ba zan hana wani ya ɗauki ra'ayi ba, ƙila shi yana da hujja, amma dai ni a bayani na musulunci ga abin da a sarari Ban ga cewa inda yake wannan abu ya haramta ba.
Masu kallon mu, idan yanzu kuke zuwa akwatunan talabijin ɗinku, kada ku manta kuna kallon tashar Equity TV inda muke kawo muku shirin Fatawar Musulunci. Shirin da tashar Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku tare da shehin malaminmu Sheikh Isa Talata Mafara, inda yake amsa tambayoyinku. Kada ku manta masu kallon mu, za ku iya turo mana saƙonanku ta lambar waya kamar haka: 08082005448, ko kuma ku same mu a shafinmu na WhatsApp mai namba kamar haka: 09130276943. Haka kuma masu kallon mu, ƙofar mu a buɗe take ga masu sha'awar ɗaukar nauyin wannan shirin ko ba da gudunmawa. Malam, tambayar mu ta gaba ta zo daga Jamila Isa Tangaza, inda take cewa malam, ya halatta ga ɗa ya bijirewa ubansa in har ya ga baya kyautatawa uwarsa?
To, shi ɗa tsakanin mutum biyu yake, uwa da uba, uba nai da mahaifiya ce. Saboda haka abin da ke faruwa tsakanin uwa da uba bai halatta ya shiga wannan tsakani. In dai akwai yadda yake iya yin sulhin su, ya yi sulhin su. In kuwa zan bai iyawa, to ya bari can tsakanin su. Amma dai ya ce ya shiga cikin wani don ya goya ma wani baya, wannan ba shi halatta. Amma ba laifi in ya zama kila ya ga uban yana cutar da uwan, akwai yadda zai iya kare cutar wadda ke aukuwa ga uwa, to wannan kuma yana da wannan an ba shi dama. Amma dai ya ce ya shiga tsakani ya yi wani abu wanda zai goya ma uwa uba ya ji ciwo, ko ya goya ma uba uwa ta ji ciwo, to wannan ba shi halatta.
Malam, wurin kyautata musu kamar wurin yi musu abu haka, kana iya bambantawa?
Ai ba laifi, ya danganta ga buƙata. Akwai lokacin da zai uwa za ta yi buƙatar taimako don ya fifita ta, babu laifi. Akwai lokacin da uba zai yi buƙatar taimako don ya fifita shi, baya da laifi. Saboda haka akwai kuma lokacin da ba haka ba. Wannan ya danganta ga yanayi. A fifita dai ba za a ce an yi laifi ba.
Sai tambayar mu ta gaba yake cewa malam, ya al'ummar da ba ta da tarbiyya, tarbiyya kamar babu ganin girman na gaba ko kuma yawan zinace-zinace, kamar ma irin zinar da zaka ga ɗa ne yake zina da mamarsa, kamar ƙila matar ƙanin babansa haka da sauransu. To wannan al'umma ya za ta kasance, kowace irin bala'o'i ne za su ta afka musu?
To, ai ta zina abu ce wadda take farko dai an haramta ta, cewa an kai ma kada a kusance ta, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kada ku kusanci zina, ta kasance alfasha kuma ta muna daga hanya. Duk wani abu wanda ma ke ja zuwa gare ta an ce kada a yi shi, balle ya aikata ta. Kuma babu wata al'umma da zina za ta watsu a cikinsu, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi, ba ce sai Allah ya jarrabe su da matsaloli na rashe-rashen lahiya da ciwar wata waɗanda ma ba a taɓa samun ire-irensu ga al'ummar da ta gabata ba. Saboda haka zina tana cikin bala'o'i masu jefa al'umma musamman a cikin matsaloli na rashe-rashen lahiya. To wannan kenan. To ita zina ita kuma ita kanta mataki-mataki ta, kaga zina duk zina ta, amma zina da waɗanda alaƙari ba, ko mutum ya yi zina da uwa ko da ɗiya ko da ƴan uwa ko da matar uba, wannan ya fi muni. Saboda haka ga shari'a amma a wajen hukunce-hukuncensu suna da bambance-bambance. Saboda haka in al'umma ta zama ta faɗa a cikin zina, to ko mina ne suna jiran abin da Allah zai aiko gare su. Allah shi ya san abin da zai aiko gare su. Amma Allah maɗaukin sarki musan ba mutum ne ba mai gaggawa. A ko shi za mu ji a cikin Alƙur'ani ana nuna Allah halimun, mai haƙuri ne, ba wai irin mutum na wanda zai yi kaza ba. Yana iya ƙyale ka ka yi ta abu kaza, ka yi ta abu kaza, sai sadda ya so ya kama sannan ya kama. Saboda haka ai ga mu yanzu ba irin abin da ba, duk abin da an kai, kaga akwai al'ummomin da aka halaka saboda rashin cika ma'auni, akwai al'ummomin da an halaka saboda liwaɗi, akwai al'ummomin da aka halaka saboda musu abin da annabawan sun ka zo da shi. To mu yanzu Duk waɗannan abubuwan sun tattara akwai su cikin wagga al'umma. Amma Allah maɗaukin sarki bai hushi da mu ya halaka mu gaba ɗaya irin yadda an kai ma al'ummomi ba. Sai dai ba a rasa ba ana kama waɗannan a jarabe su abu kaza, kamar yanzu da za ka ga misali kamar ko a nan Najeriya za ka ga misali matsalar 'yan Boko Haram, za ka ga misali matsalar waɗanda bandit masu afka ma gidajen mutane suna kwaso su suna ƙone gidaje, za ka ga akwai masu garkuwa da jama'a, duk kaga akwai ire-iren waɗannan. To saboda haka su ma waɗannan bala'o'i na saboda kauce ma hanyar Allah abin ga, amma dai a kama gaba ɗaya a ce an halaka mu gaba ɗaya, to wannan shi abba a samu ga al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma a iya jarraban mu da abubuwa daban-daban, ana iya a jarabe mu da fari ya zama a rasa ruwa, yana yiwuwa a jarabe mu da ƙaramcin abinci, yana iya jarabe mu da rashin lahiya, a zo ga asibiti, a zo ga asibiti a kasa samun magani, wani bai ɗauka ƙila har zuwa ƙasashen waje, duk abin da aka mutum ya zama ya ƙare, ko kuma ciwar wata su bayyana irin waɗanda ba a taɓa samu ba. Duk wannan saboda saɓon Allah. Abin da aka ce ƙarshe, babu wani bala'i da ke aukuwa cikin al'umma face sanadinsa saɓa ma Allah. Duk wani abu da an ka gani a cikin al'umma, to bala'in nan sanadinsa saɓa ma Allah.
Malam, kamar misali bayyanar miyagun shugabanni shi ma yana iya zama ciki.
Miyagun shugabanni, ai su shugaba ana sa mugun shugaba idan ita ma al'umma ta karkace. An ce kamata kunu na yi walla alaikum, yadda kuke haka shugabannin kuke zama. In kun zama na ƙwarai, shi wanda ai shugaba wanda ba na ƙwarai bai ga wani mallakar ku ba. Amma in kun lalace, ai za ka ga yanzu kamar wannan al'umma ta mu, duk inda kowane ɓangare ka diba za ka ga akwai abin da za ka ce wanda ba daidai ba, hatta da ɓangaren mu almajirai mallamai za ka ga akwai abubuwan da aka yi waɗanda ba daidai ba. To saboda haka kai baka yi ma Allah daidai ba, za ka yi tsammanin ka samu daidai. To duk ire-iren waɗannan suna nan. Saboda haka ana samun miyagun shugabanni don al'umma ita ma ta zama karkatatta. In kun zama na ƙwarai, shugabanninku su zama na ƙwarai. In kun ka zama lalatattu, su ma shugabanninku su zama lalatattu. Shine kamata ku nuna yi wallah alaikum. Abin wa kadhalika nuwalli ba'ala zalimina ba'alan jaza'an bima kanu yaksibun. Haka muke jibinta sashen azzalumai akan azzalumai sakamako ga abin da sun ka aikata.
Sai tambayar mu ta gaba ta zo daga Tanimu Aminu, inda yake cewa malam, ni nake aiki gefen ma'aikatar kuɗi. Malam, na ci kuɗin jama'a har ban san iya adadinsu ba. Sannan sanadiyyar hakan wasu sun rasa muhalli, sun rasa ransu. Malam, menene makomata?
To, farko dai ya san wannan nauyi na nan kai ne. In dukiyar nan na nan ya mai da ita yana yiwuwa, in ko ya san ko ya mai da ita kuma ce yiwuwa za a yi ga irin yanayin mu. To wannan dukiyar ya sanya ta a wuraren ayyukan alheri da niyyar ya yi ma waɗannan mutane sadaka da abinsu, kuma sannan ya tawaye ta roƙon Allah gafara ga abin da ya zama sanadi na abin da ya faru ga waɗancan mutane bayan duk ya yi wannan. In ku hau waɗannan abubuwa ma duk dukiyar ba ta nan, to tunda yana da sauran rayuwa sai ya ci gaba da yawaita ibada da tuba ga Allah da yawaita karatun Ƙur'ani da sadaka da kuma salati da duk wani abu wanda ya cikin ƙari ne na ibada. La'alla ranar alkiyama a ɗibi waɗannan abubuwa a biya mutane. In ma haka kuma bata samu ba, to Allah maɗaukin sarki ya roƙi Allah ya ɗauke mai wannan nauyi ranar alkiyama. In Allah ya so na iya ɗauke mai ya biya masu haƙoƙi haƙoƙinsu, shi ya shiga aljanna. In kuma haka bata samu ba, to babu shakka sai ya yi hursu na wuta, ko da shi musulmi na kamin shiga aljanna.
Sai tambaya ta gaba na zo daga Shafi'u Sale, yake cewa malam, wane ne yake da haƙƙin ɗaukar ɗawainiyar malamai?
To waɗannan malamai.
Kamar malamai waɗanda suka cika yawan da'awa, ba su da aiki sai da'awa haka da karantar su.
To malami mai da'awa ba dole ne a ce sai wani ya ɗauki nauyi ne ba, amma in an samu hukuma wadda yake ta gari, to tana iya taimaka mu malami ga sadar da da'awa, tun da wani aiki na ya ɗauka wanda an na shiryar da al'umma, wanda kuma in ya tsaya kila kasuwanci da sauran ire-irensu, Ba zai samu wannan dama ba, to a taimaka mai, in albashi za a yanka mai a biya masa shi. In kuma haka bata samu ba, an samu magabata waɗanda suke sun yi da'awa ba tare da gwamnati ta ɗauki nauyinsu ba. Sun yi rubuce-rubuce, sun wallafa littattafai, kuma sun yi wa'azi, jama'a da yawa sun shiryu ƙarƙashinsu ba tare da wata hukuma ta ɗauki nauyinsu ba. Amma ba laihi in an samu hukuma wadda ta ji bisa ga aikin tana, musamman ga irin ƙasashenmu nan galibi inda yake musulmi su adda yawa, a ɗauki wannan nauyi na malamai, saboda sun kaɗaita malamai masu wa'azi da malamai masu karantarwa zaure. Tun da safe wani biyu in ya zauna sai faɗuwar rana duk yana nan zaune. Kaga wannan ya hana mai yin sana'a, ya hana mai yin noma, ba wani aiki da ya kai. Saboda haka an ka ɗauki nauyi ne ga abin da zai ci da shi da iyalai ne, wannan alhamdulillah shi abin da an kaso. Amma in haka bata samu ba, to kuma sai yi gwargwadon abin da a cikin ikonsa. Amma ba za a ce dole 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 sai an ɗauki nauyin malami ba.
To sai saƙo na gaba ya zo daga Hali Aliyu, yake cewa, Malam, an ce bincike bai da kyau ga addini. Shin wani irin bincike?
To ai shi ya kamata ya yi bayanin binciken da an ka ce bai da kyau. Ba kowane bincike za a ce baya da kyau ba. Misali an yi ɓanna, a gano wanda ya ɓanna, ai ba a cewa wanga bincike bai da kyau. Saboda haka an ce an ci kuɗi ga ma'aikata kaza, ba da yi a bincika ina kuɗin na sun kasalwanta, ba su cewa wanga bincike bai da kyau. Irin bincike wanda an ka hana, misali kila kaga wane tare da wanci amma yana ɓoyo ya tahiya ta yi, ka ce a'a sai an gano shi an yi mai kaza. To wannan shi abin da an ka hana, biya al'auran mutane laihuhukan su, ka gano wani mai laihina, wani mai laihina irin. Amma abu wanda yake na al'umma, ko an yi abu kaza wanda an mara kyau, a ce an sa kwamiti don a zo a bincika, wannan shari'a ba ta hana ba. Babu inda an ka ce a'a ba yin wannan. Wato wajibi na a kula da ba komai na ne da a cewa ba na daidai na ba.
Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin Fatawar Musulunci. Shirin da tashar Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku, inda ni Sadiq Bashar na gabatar. Inda shehin malamin mu Sheikh Isa Talata Mafara ya amsa tambayoyinku. Kada ku manta za ku iya turo mana saƙunan ku ta lambar waya kamar haka: 08082005448, ko kuma ku same mu a shafinmu na WhatsApp mai namba kamar haka: 09130276943. Kada ku manta masu kallon mu, ƙofar mu a buɗe take ga masu sha'awar ɗaukar nauyin wannan shirin ko ba da gudunmawa. Malam, muna godiya.
Ni ma na gode insha Allah.